Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Abu na gaba a zama na huɗu da mai da wannan wasiƙa ta Malik al-Ashtar da Imam Ali ya rubuta masa yadda ya aika shi gonan Misra shine yayin da yake cewa da shi yana mai masanoni game da sharɗin abokai na musamman da ya kamata shugaba su kasance. Yana cewa kuma kaɗan faru da masu tsantseni, mutane suke gudun duniya, suke gudun haram, masu gaskiya. Sannan sai kai musu kashedi kan cewa kada su sake su zuga ka ko su kamba maka da yaban da za su kai ka inda baka kai ba. Kada sake su wannan, kuma kada su sake su kuranta ka da wata barna da kai baka yi ta ba. Yawwa, domin yawaita kambamawa tana haifar da kwalisa kuma tana nisantarwa daga ɗaukaka. Wannan da muhimmanci sosai musan wannan. Saboda haka idan ka zaɓi ma'aikata wanda suke gefen ka, ka gaya musu na ɗaya, kada suke sabe ka. Na biyu, idan duk suka ga wani kuskure daga gare ka, lallai su gaya maka gaskiya, domin wannan ne kawai zai taimaka maka shiga aljanna da ke amana ƙasa da take hannunka. Na uku, kada suke ai wata ɓarna, ɓarnan nan ta birge su, su jingina maka ita baka santa ba da sauransu. Wannan sharɗi za ka sa wa kowanne, ba za ka ba shi aiki ba sai in zai maka wannan. Saɓanin yanzu ga shugabanni, abin takaici, suna so a yabe su ne. Idan ma aka soke su sai su yi fushi, ko na gefensu su yi fushi, su cutar da wanda yake so kan. Wannan yana da hadari sosai. To sai kuma ya za ka yi a siyasar, hikimar siyasar ƙarfafa da ƙwararru wayanda suke masu hidima ga al'umma, ya zai da su a cikin binciken mataimaka na gari? Ga abin da Imam Ali ke ce masa a ci gaban wasiƙa: kuma kada mai kyautatawa da mai nunanawa su kasance ɗaya a gunka. Idan aka samu mataimaka, wasu suna kyautatawa, suna munanawa, to lallai zamanto suna da bambanci gunka, domin wanda zai sanya tauyewa, domin wannan zai sanya tauyewa ga ma'abota kyautatawa a kyautatawarsu, da kuma ingiza masu munanawa akan munanawarsu. Idan ya zamanto mutum ya yi mummunan aiki, kace masha Allah, ya kyakkyawan aiki, kace masha Allah, wannan zai sa kenan mai yin kyakkyawan aiki ya ga ba amfani don ya kyautata, mummunan aiki ya game a barin ci gaba, ashe duk ɓarnar da nema yabo na aiki. Shi ne ke cewa sai dai ka ɗora wa kowannensu abin da ya ɗora wa kansa. Wato mai kyautata ya ga sakamakon kyautatawa, mai munana ya game sakamakon munana. To sannan kuma ya ci gaba da bayani wanda yake nuna yanci ga mutanen ƙasa da kyautata musu zato. Ka ba kowa yanci ya faɗi ra'ayinsa, ka kuma kyautata musu zato a cikin maganganunsu. Kada ka munana musu zato, kuma ka fito ka ba su amsa abin da kasancewa sun yi kuskuren fahimta ne, domin shugabanni ba sa ba amsa ga mutane sam, ba sa ma magana da mutane kasashensu. A wancan lokaci za mu ga Imam Ali kullum sai ya yi bayani ga mutane, ko da ya wani labari ya ji koya ne, to a sallah zai bayani, ko a juma'a zai bayani, ko zai fitar da sako na musamman da bayani na musamman. Yana cewa da shi, ka sani cewa babu wani abu da ya fiye wani shugaba ga al'ummarsa fiye da kyautatawa gare su da sauƙaƙewar gare su da nauyin da yake kansu na rayuwa, da barin tilastawa gare su kan abin da gare su yake. Ya kasance kana da wani lamari kan haka da zai kasance kana da kyakkyawan zato ga al'ummarka da shi, domin kyautar zato yana yanke maka surkukiya mai nisa. Kuma wanda ya fi cancanta ka kyautata masa zato shi ne wanda jarrabawarka ta kyautata gunsa. Wato ka jarraba shi, ka ga yana da amana, sadaka ko da an kawo tseguminsa Lalle ka kyautata masa zato. In ya so, in kana so ka bincike, ka nemi jin labari daga gare shi, me yake faruwa ne, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, me dalili, me yasa, me hakikanin abin, domin ka ji daga gare su. Saboda amintaccen mutum bai kamata ba haka a kyauta a munana masa zato saboda sukan wasu masu suka, wa'anda ma mafi yawancin su ba amintattu ba ne. Muna da irin wannan. Akwai wani sususu, wai malami ne na jami'a, ya yi rubuce-rubuce a jarida, ya soki ministan da yana daga cikin mafi kyawun mutane a Najeriya. A gani? Yana daga cikin mafi kyawun mutane a Najeriya a cikin ayyuka, wajen riƙon amana, duk kowa ya shaide shi. Wanda shi in shi ne ya suke da wannan matsayin, Allah ne kaɗai san cin amana da zai, saboda ba shi da kyawun halaye. Hatta ɗalibansa zaginsa suke, suna sukansa saboda munin halayensa. Amma shi yake da bakin sukar wanda daga cikin ministoci na gari, wanda yake da kyakkyawar shaida da kowa, hatta da maki ya kyakkyawar shaida kansa. So da haka idan shugaba ya jarraba mutum ya ga amanarsa, lallai ya riko da shi riko sosai. Sannan kuma ya girmama al'adun zamantakewar al'umma. Wannan yana da muhimmanci, musamman ma a zamanin wannan irin abin da ake da su, lalle a girmama al'adun mutane. Idan muka duba matsayin jagora dangane da al'adun mutane, ya zama wajibi jagora ya girmama al'adun mutane. Girmama al'adun zamantakewar mutane ya zama wani abu mai nauyi, mai girma akan jagora. Shi yasa al'adun mutane suna da kyau kuma ana barin su, sai idan al'ada ta zo ta halatta haram ko ta haramta halal, a nan da ake jefar da ita. Amma duk wata al'ada musulunci ya zartar da ita, tana da kyau. Al'adar girmama mutane, matuƙar ba sujada ne ake yi ba, wannan shine musulunci yana. Amma al'ada kowace iri ce ta gaisuwa, ya halatta wasu al'umma su yi wasu da sauransu. Haka ma sauran al'adu na kunya da sauransu da al'umma suke da shi. Shi sace kuma kada ka rushe wata al'ada mai kyau da farkon al'umma suka yi aiki da ita, al'umma ta saba da ita, jama'a suka samu gyaruwa saboda ita. Al'adar da take taimakawa wajen gyaran al'umma, to lallai kada ka sauke ka rushe musu da ita. Sannan kuma kada ka farar da wata al'ada da za ta cutar da wani abu da ya gabata na al'adun mutanen farko. Idan ka ce za ka yi al'ada, za ka kirkiro al'ada wacce suke za ta cutar da al'ummar farko, to a nan ma bai halatta ba. Kada ka kirkiro wata al'ada wacce za ta cutar da mutanen farko. Lallai sai a kiyaye da wannan. Sannan ya ci gaba da gaya masa ya ringa tuntuɓar ƙwararru a cikin kowane fage. Kowane fage ya taso, akwai ƙwararru akan wannan fage wanda suka shafi wajen. Idan fagen technology ne, fagen science daban-daban, fagen likitanci da magani, fagen tsaron ƙasa, fagen addini, kowane fage yana da ƙwararru masana daban-daban, masu mahanga daban-daban da ya kamata a kirawo domin tattauna wannan fagen. Saboda haka sai a kula da wannan sosai ga masu mulki. Yake cewa da shi ka yawaita tuntuɓar ilimin malamai. A gani? To ka ce malamai menene ya faɗa game da kaza? Malamin science ne science, malamin addini ne addini, komai. Ka gani? Ka yawaita tuntuɓar su da zaman tattaunawar masu hikima domin tabbatar da abin da zai gyara lamarin ƙasarka a matsayinka na shugaba, da tsayar da abin da gyaran al'umma ya zamanto dole sai an yi da shi sannan za ta gyaru, tun kafin da tsayar da abin da ya tsayar da gyaran al'umma kafin zuwanka. Duk abin da ya zamanto ya haifar da matsala, an kasa samun ci gaba, an kasa samun gyara cikin al'umma kafin zuwanka, to kai ƙoƙari lalle ka tabbata ka ga ka yi amfani ka tsayar da shi. Duk irin wannan yana daga cikin muhimman abubuwa. Ka sani jama'a hawa-hawa ne, bayan da za a yi wasu su samu gyaruwa sai da wasu, kuma bayan da za a yi wasu su wadatu daga wasu. Saboda haka ka sani al'umma ka kala-kala ce. Al'umma tabakoki tabakoki ne, tabaka ta sama, ta tsakiya, ta ƙasa, daidai gwargwadon yadda suke a tattalin arziki ko a ilimi da sauransu, ko a halaye ma. Wasu sun fi wasu kyawun halaye, wasu sun fi kowa ƙwarewa. Duk da nan muhallin magana shine fagen ƙwarewa. Al'umma hawa-hawa ne, dole wasu na buƙatar wasu. Sannan amma ƙasa kowa yana buƙatar kowa. Misali, za ka yi gini kana buƙatar magini, gyaran mota kana buƙatar mai gyaran mota, kayan ɗaki kana buƙatar wanda zai maka kafinta ya maka gado da kujera, irin wannan dai.
Da kayan ofis. Sannan kuma jama'an nan al'umma ce kala-kala, wanda yake kasa su har gida kala bakwai. Daga cikinsu akwai rundunar Allah, daga cikinsu akwai ɗabakar ƙasa na mutane da ɗabakar sama ta mutane, wato masu mulki. Daga ciki akwai alƙalan adalci a kotu, daga ciki akwai ma'aikatan adalci da tausayi da jin kai, irin masu kula da walwalar jama'a kenan. Daga ciki akwai ma'abota jizya da haraji daga mutanen amana waɗanda suke ba ma musulmi ba wasu su a wancan lokaci, da musulmin mutane. Daga ciki akwai 'yan kasuwa da masu sana'o'i. Daga ciki akwai ɗabakar ƙasa da kuma masu buƙatu da miskinai. Sannan kuma kowanne Allah ya faɗi rabansa a cikin gwamnati, ya sanya masa rabo nasa a littafinsa da suna annabinsa. Wannan wani alkawari ne, wato da yake amana ce da aka kiyaye shi a gunmu, wato da aka rubuta shi a wajen Ubangiji Subhanahu ta'ala. Insha Allah za mu dakata nan, sai lokaci na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.